وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 10 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau a wannan lokaci ƙarami mai albarka, mau'izatun wastiqamatu ta'a. Wani ɗan nau'in faɗakarwa ne da kuma samun istiƙama a biyayya ga Allah. Allah ka faɗakar da mu, kuma Allah ka ba mu istiƙama akan abun da duk muka durfafo. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Don ya gwada mu ya ga waye zai fi kyakkyawan aiki, wa zai fi ikhlasi yayi don neman yadda Allah, da kuma wanda zai yi yadda annabi yi bayanin harkar. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Iliminsa ya kewaye dukkan komai. Ainihin wa ahsa kulla shay'in adada, ya ƙididdige dukkan komai. La ya'zubu anhu mithqalu zarra, daidai da ƙwayar zarra ba ta ɓacewa Allah a cikin sararin samaniya, haka nan a cikin lungunan ƙasa. Kullum fi kitabin mubin. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Ba'athahu Allahu bayna yaday sa'a. Allah ya turo shi, ya aiko shi dab da alkiyama. Yana mai bishara ga waɗanda suka yi da'a ga Allah, yana mai gargaɗi ga masu sabon Allah. Ya isar da saƙo isarwa bayyananna, kuma ya gaya wa al'umma gaskiya. Ya shiryatar da su abin da zai zama alheri a gare su duniya da lahira. Yana wannan aiki wa jahada fillahi haqqa jihadi. Ya yi jihadi, ya yi aiki tukuru har Allah ya kawo masa mutuwa. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da kuma sauran manzanni, sauran annabawa da manzanni. Muna roƙonka Allah ka daɗa tsira, ka da ƙara yardarka akan sahabban manzon Allah gaba ɗaya, da wanda suka biyo su da wanda suka biyo waɗanda suka biyo su har zuwa ranar sakayya. ‘Yan uwa, bayan wannan godiya ga Allah da salati ga annabi, ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Mu ji tsoron wani rana wanda ba san idansa ba. Iyakace a ƙunshe rana ce mai wuya, rana ce ta tashin hankali, rana ce ta baƙin ciki. Ranar la yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai iya tare komai daga ɗansa. Yau da in yayi laifi dandana mahaifi zai yi ruwa ya tsaki ya fito da shi, komai ya kwaso kuwa. Amma waccan ranar ba a iya yi. Wala mauludun, shi kuma ɗan bai iya tare wani abu daga mahaifinsa. Wannan magana Allah ce inna wa'adallahi haqq. Allah na gaya wa mutane sai ka ce kai Qur'ani sai ka ce yanzu yake sauka. Wannan magana gaskiya ce. Za ka ganta, zan ganta, za mu ganta. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Bayan Allah kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Hakku fifita ta akan lahira.
Ya zan sallah wannan ba a iya tsayawa wani sallah sai dai a yi ta shaf shaf a watsi. Juma'a za ta zo sai kaga kaman ba juma'a ba. Kasuwa ta fi hada-hada. Bi'sa lizzalimi na badala. Wala yaghurrannakum billahi al-garur. Kada wani mai ruɗu iruɗe ku da baku da Allah. Ya akal iman. Ya ƴan uwa na imani. Aina anta? Ina kake? Aina anti? Min qaumin, daga jama'a, kanu yahrusuna ala sunani juhudahum, suna neman sunnan manzon Allah iya ƙarfinsu. Ka duba hatta wannan masallaci da muke ciki na ranar Juma'a, akwai lokacin da Abdullahi dan Abbas Mas'udu ya zo masallaci, ya tadda mutum huɗu a masallaci, ya ce jiyatsa. Ce ikon Allah, yau ne lamba ta huɗu. To Allah ka yi wa hudun albarka. Ya mutum ko a jikinsa. Don mutum ya zo ana iƙama ko na dama bai, yana ga asara ce ya zo ɗakin Allah ya zauna ƙarfe 10 zuwa a yi sallah ƙarfe 2 ko 2:30. Ina ga asara ne, asara ce a gare shi. Zai yanko ya shato ya yanke isa mana lokacin dab a yi sallah a watsi. Suna bani labari, kasuwa mutum zai zo da wuri, amma sai an rufe ta da fita, sai an bi wasu na ce su fita, kuma kafin a buɗe ta sai an samu mutane a jirgi a waje. Amma ɗakin Allah yana ga asara ne juma'a ya zo. Idan da za a yi sallar juma'a ta awa 3, za a ga ana kallon juna. Yaushe za a yi sallah ne yau? Ƙarfe nawa ne ake sallah? Yaushe ne za a yi sallah? Shi bai san wurin ni'ima ne yake ba. Ya jahilci menene addinin musulunci. Iyayensa ma ya jahilci abin da suka faɗi da yadda suke aikatawa. Duk wani dattijo za a gani a ƙasan Hausa ranar Juma'a ko aikin kirki ba a yi, ba a takura ranar nan. Allahumma illa ranar shuka ce, shi ko ranar shuka sai dai a taɓa. Allah ba shi aje ya dawo da wuri a koma yammaci, gobe a ɗora. Amma ran Juma'a duk abin da mutum yake ya bashi. 10 na yi ba abin da za ka ga dattijo sai dai hada-hadan yadda zai samu ya kai kansa ranar Juma'a. Ana cewa ba ku ana cewa ba haka ne tunda annabi ya faɗi. Hadisi ya inganta. Wanda ya zo daure za a bashi lamba ta ɗaya, za a bashi ladan sa raƙumi. Na biyu sa, na uku rago, na huɗu kaza ko mu ce zakara, na biyar ƙwai. Marasa ƙwai so suka fi yawa a ɗakin Allah yau a Juma'a. Wani ma bai san ma ana neman to astaghfirullah sunna wacce take ma wacce take ɓoye ana ƙoƙari wannan abu akwai lada to bari yi shi. Shin cin dibino za a samu lada? Mu sai dai sunna abinci. Cin dibino akwai lada ɗan ɓallami na ci abincin annabi. Sallar dare da tunaninka. Tunaninka bai tafiya inda tunani na kirki sai ci. Ka san in an yi aure a yi walima sunna ne, amma baka san wajibi ne zuwa masallacin juma'a da wuri ba. Ka yi an gafara.
A rayu da karkara. Ina ga wanda duk wasu sun zo wasan juma'a kuma ba su fita sai bayan la'asar, ba ma juma'a ba sai bayan la'asar.
To, haka suke iyaye ba?
Muna yara. Karkara cikin
Sai ai wani ran juma'a da ma ya sauke aiki gaba ɗaya.
Takwas ma an zo
Takwas to, ta haƙiƙin abun da na faɗi.
ba goma. Sai bayan la'asar ba su.
To yanzu fa ka duba gani ran juma'a in ana sallar juma'a hatta yaran mu ma mun koya musu, zaka gani ana sallamewa sai ya miƙe daga bangon masallaci zuwa bangon tinkil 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 tinkil, ba zai je in ya fita waje ba inda zai je ko tasbihi bai iya tsayawa a ɗakin Allah tasbihi.
Subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar, a cika da la ilaha illallah, za gani aiki ne. Sai dai akwai su shaf shaf. Jama'a, ina za mu? Lahira za mu. Lahiran nan ko labudda aje ta da guzuri. In ku babu guzuri, mutum zai nadama, don zai ce yatsa. ‘Yan ayyukan nan duk masu yiwa ne, na kira su ‘yan ayyuka, astaghfirullah. Ba ‘ya'ya ne ba, duk ibada Allah ba a saggara ta. Duk girman ka baka wuce wani irin baka wuce a kwatanta kama da haka ayan bata. Saboda haka nan ba ya harsuna ala sunani na baya, har iyayenmu, ba ma tarihin musulunci za mu ɗauko ba, suna kwaɗayin sunna juhudahu. Fa kaifa tara hirsahum alal wajibati, ya kaga kwaɗayensu a wajibai. Wa araka wa nafsi, amma ka gani da kai, mu da ke da ku, nuqhimu anfusana ahyanan fil muharramati. Muna jefa kanmu wani lokaci cikin haramiyoyi, muna sani. Wa qad tatakasaru himamuna, himman mu takan zama kaɗan a baya a baya anil wajibati. Ina jin ko yau da safe man bil ba da sahu da na fara sallah ba. Sau mu ɗaya. Amma kafin mu gama sallan mun kai sahu 10. Masallacin yayi nak a irin nak ɗin namu. A wanda sau ɗaya ka fara, kowa zai zo ba zai zo ba, yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra. Fadlan anil mustahabbati, balle ko mustahabi. Yau a gama sallah ka tsaya ka yi tasbihi. Har wani rikici da ake ana cewa kana iya canza ko ka koma can ka daɗa nafila saboda gobe kiyama su yi maka shaida barkatai. A za a nuna wannan ƙasan kayan nafila a nan, can ma sai ta nuna ka, nan ma ta nuna ka, nan ma ta nuna ka. Ba a maganan wannan nafila. Ai zama a masallaci azaba ce. Kuma abin bakin ciki ɗaliban ilimi ke faɗi. Ɗaliban ilimi musamman na musulunci. Kana iya ka duba sahun farko, kila sahun farko na biyu na uku, da wuya ka samu mai kwalin doctorate degree na musulunci, sai ka samu ɗan boko kila biyar. Za ka samu prof yanzu a cikin sahun farko, a sahu na farko ko na biyu ko na uku na boko, amma ba ka samu na addinin musulunci. Shi ne wanda zai ɗauko dadduma sai zuwa tsaya ƙofar masallaci. Wai me ake a masallacin har yanzu? Ma haza ta'zibul linnas. Miskini. Ai wannan azabtar da mutane ne. Me yasa a zauna tsare mutane haka? Yaya ba za a yi sallah da wuri ba? Ina riƙe da dadduman shi. In an kabbar sallah ya ajiye ta.
Wato akwai wani hutuba da na ji wajen limamin masallaci.
To amma dai kash, ba don bako bako ne kai ba. Yi haƙurin gaya maka tukuna. Mu nan a ƙa'ida in za ka yi tambaya ko za ka yi ta'aliki, take za ka ce kaza kaza, saboda kada ya zama muna raddi wani masallaci. Ban san me za ka faɗi ba, mai daɗi ne ko mara daɗi. Ko ba haka ba? Mun fi son kai tsaye ne sai ka faɗi abin, kakka kira masallacin. Na son ku gane wannan. Ba ma son haɗu ba da akan wani mutum ko akan wani masallaci, muna yin ne abin da Allah ya fahimtar da mu. Saboda mu rage jita-jita. Yawwa, ka cire wancan masallacin ɗin.
Magana hutuba kamar mutum ya aka hutuba rabi, ya ma rabi kawai mu liman ya zauna ɗin nan ko za ka ga an yi daɗi. Bai zo masallaci ba haka nan ya yi hutuba a an yi zaman fa kawai.
Oh, da kenan. Eh, yawwa, wannan na da alaka da karatun, yana da alaka cewar kawai iya abin da yadda fa cewar idan liman ya huɗu ba aka ce masa ya zauna sannan ya shiga ta biyu, za a yi masa jeje. To wannan kamata in liman ya shigo masallaci a masa jeje. Yayin da liman ya fito, ba mu sani ba yau ko sunanka ya samu shiga cikin na mala'ikun nan. Ban ƙirga ba da na zo, nakan ƙirga da naka zo ɗaya, biyu, uku, huɗu, kaza, ce to kaga iyakacinsa. Amma da dai galiba ne yau na ga akwai baki da yawa, sahu shida an yi yawa shida, so suke shiga layi.
Har liman ya fito ladan ice Allahu akbar Allahu akbar, ba wanda za a sake ɗaukar sunansa. Kaga lokacin nan da ya kamata ya mutum jeje. Yau sunanka duk waɗanda suka zo ɗin nan kafin ba nan masallacin kaɗai ba, duk masallacin duniya. Ƙa'ida ne na masallatai, idan liman ya shigo masallaci ya zama kai baka shigo ba, za a jejanta maka. Saboda ba ɗau sunanka ba. Kaga in Allah ya karɓi wannan sallah ta mu na wannan juma'an yadda ka'ida ba mu yi saɓa wa Allah, Allah ya ki karɓa ba. Dukka waɗanda suke na kafin fito ɗin nan an kwashi sunayensu. Sai da an ba su matsayi wajen kashi 5. Wanda ko bai shigo cikin nan ba sunansa. Amma fa ina da juma'a. Kada wani je ya fassara na ce bai da juma'a. A'a, ban ce ba. Amma dai sunansa bai shiga takaddun da ake ɗaukar sunaye ba. Wanda mala'iku ke ɗauka. Duk yanzu mala'iku ba ma ganin su, sun koma sun zauna. Suna jin me za a ce. Su zama mana shaida. Na'am.
Abubuwan dangane da batun maganar limanci da kuma zuwan mamu,
Mm. Dauri.
ina so in ɗan kawo batun maganar hamsa salawat.
Eh.
Domin a wasu wuraren muka sami mushkiloli da irin timetable da ake rubutawa, masalan a ce an rubuta ƙarfe 1 za a kira sallah, liman ana sa ran zai tada sallah ƙarfe 1:10, ko kuma ya ɗan makara a bashi minti 5.
Mm. Mm.
To da liman zai shigo masallaci ƙarfe 10 nan a ƙarfe 1:05, domin an ce 1:10. In ya tada sallah sai ya zama to mamu kuma suna ce wai dan me yasa yayi sallah bai bari 1:10 ta yi ba, ko kuma shi ya ringa dawowa masallaci na ƙoƙarin da ya kamata ya yi a gida kafin ya fito ya zo ya ba da sallah, sai dai ya dawo masallaci ya na wannan don ya targetin wannan 1:10 daidai ya tashi ya sallah.
Mm. Mm.
Shin liman ne za a ba ma lokaci ko ko mamu ne za a ba su lokaci?
Na'am, wato tambayar ka ta yi nauyi har ta yi min tsawo. To amma za ku taimaka an samu tun da wasu ba su ji ba. Abin da yake cewa masallatai aka sa timetable haka, a sa ƙa'ida. A ce za a yi sallah ƙarfe 1 ko za a fara ƙarfe 10. Inda abun liman zai zo a ce ƙarfe 10 aka bashi, wani in ya wuce minti 5 a ɗan ƙara masa minti 5. In ko ya zo kafin minti 5 in yi sallah, to nan kam dala da goron dutse ta hau kai shi don ya yi laifi. Sai dai zo ya zauna ya jira su. To wai shin mutane ne ke ba liman lokaci ko shi ke ba da lokaci? Tsakani da Allah ne dai wannan matsala ban santa ba. Iyakacin ce mata bid'a ce. Babu wani agogo da za a so a ajiye a ce liman ne zai dinga bin wannan agogo. Abinda aka ce ana sallah azhar in rana ta goce. Sai lokacin da liman kuma ya ba mutane. Ba mutane ke da iko liman ba. Kai yanzu an ce kai iko da kai dan kwamiti, an ce kai iko da manzon Allah, zaka iya? Ka ba manzon Allah lokaci, ka ce manzon Allah ka zo da wuri. Shi fa liman ba kofin manzon Allah ne. Ai haukan mata kai hauka. Har ku zauna kusa liman lokaci ba shi zai samu ku ba. Ana aljununu fununu, ana ya wuce hauka. Liman ko za ku ba liman lokaci? Ai kun yi kaɗan, ba addinin musulunci ba. Liman shi ke ba da lokaci, shi kuma da makai da yawa liman. Zai iya ya ga mutane sun taru da yawa ita da wuri. In ya ga dama ba su zo da wuri ba, idan jinkita musu su zo. Saboda yana kallon yanayin jama'a. Misalin da a ce abu na ce yanzu da damina ne, ko misalin an yi ruwan shuka, kaga mutane sun tafi da nisa, mutane suna gudu za su zo masallaci. In ya ga dama yana idan jinkirta musu. Ya zo ita da masallaci yayi nak, lokaci yayi, sai musu sallah. Ba wani lokaci takamaimai da za ba wani agogo da za a sa wannan la'asar za a yi ta kaza. Ban ai raina liman ma ne. Shin liman ku za ku ba shi lokaci ko kuwa shi zai ba ku lokaci? Yanzu gwamna na fitowa ƙarfe 10, in ka je ofis baka same shi ƙarfe 10 ba, me za ka yi? Za ka hau kan kujerar ka zartar? Misalin za ka je ce ga gwamna, to ai ga mataimakin nan mun zo tun da muna jiran ka, an ce 10 zai zo, ga 10 ta cika. Kai mataimakin sa hau mana, kai mana. Na cire muku wannan abu. Zo ka bakara.
Zaka ce wa gwamnati mataimakinsa shiga mana, ai saboda haka muka zaɓe ka. Zaɓaɓɓe ne kai ma kamar yadda aka zaɓi wancan. Ka fara haka. Lahira ta fi duniya. Ba yadda za ka kwatanta ainihin duniya da lahira. Manzon Allah shugaban halitta gaba ɗaya kuje kai yanzu inda manzon Allah na isa in fara zuwa nan ce zan hau nan. Ai ya ma za a fara haka. Saboda kana makofinsa ne ba nan. In na sauka a nan Ahmad Adam Algarkawi ne, amma yanzu ba shi ne ba. Wani ne daban. Ina riƙe da wani muƙami na daban. Amma an gama sallah to ni ne Ahmad Adam Garko. Amma yanzu ba ni ne ba. Ku bani mu dan tafi, muna da tafiya da yawa. In muka dakata nan yanzu dai abin da muke magana a nan kan mu tsaya wannan ya cinye mana lokacin. Abin da ake magana, mutane suna sako-sako da wajibai. Da ni da kai muna sako-sako da wajibai da mustahabai. Ga wasu misalan magabata akan sunna. Kaga ai wannan wajibi muke magana mu yanzu. Sunnoni muke magana ba mustahabai ba. Ibnu Abdul Barr rahimahullahu ya ruwaito mana wata riwaya da sanadi ingantacce, inji Al-Hafiz Ibnu Hajar. Labari da aka samu daga Abu Dawuda. Shi Abu Dawuda nan mai hadisin nan. Wata ran Abu Dawuda kana fi safinatin fasami'a ala shati'i hamda atisi. Yana cikin jirgin ruwa. A gaban jirgin ruwan sai ji wani yayi atishawa. Yace alhamdulillah. To sai cewa kaftin din na jirgin ruwan, nawa zan baka da Allah ina son mu je wajen wancan mutum. To a lokacin kasan jiragen ruwa ne kamar iri ba iri na yanzu ba. Yace to zaka biya dirhami guda. Yace to gashi. Suka tafi suka je bakin gaban. Yace masa yarhamukallah. Yace yahdikumullahu wa yuslihu balakum wa yaghfirullahu li wa lakum. Sannan ya ce mu tafi. Ka dubi fa inda ya atishawa. Yanzu ku mutu a kusa da kai mai na atishawa ko kallon sa kai. Gashi za ka taka kila a can kwanan yayi atishawa ina nazari ka taka ce yarhamukallah. To da dai kana nazari afwan yarhamukallah. Ai kaga wannan ba wata sunna ce ba a ganin mu, a irin ganin mu yau. Ba wata sunna ce ko ka bata kaman ba komai ne ba. To mu da muka bar farilla wa ke magana sunna? Yaje ya ce masa yarhamukallahu. Shine ainihin bayan yayi wannan yayi tsada da shi haka sun maraja ya dawo. Yace to a wuce. Yace wa kaftin din mu ce. Fasu'ila an dalika, ake tambayan sa, ah, me isa haka? Qala la'allahu yakunu mujabud da'wa. Ba ku sani ba kila ana karɓan du'a'insa. Mutane iri-iri ne. Kaga ice min in ya ce min yahdikumullahu wa yuslihu balakum wa yaghfirullahu li wa lakum, aina more. Tunda baka san bakunan mutane baka san me a ciki ba. Falamma raqadu a cikin jirgi, tun da kaga jirgi ne na tafiya ba jirgin tsallake ne ba irin wannan dan kwale-kwale. Ko a wancan lokaci akwai jirgin da zai kusa shekara yana tafiya a ruwa. Balle yanzu kamar irin yadda za a ce maka an yi odan jirgi daga China zai kwana 12 ko kwana kaza ko wata guda kafin kawo kaya. To a lokacin ba yau aka fara ba, tsohon abu ne. A cikin jirgi suna bacci da daddare sai suka ji sauti tsakiyar ruwa. Inna Aba Dawuda ishtara aljannata min Allah bi dirham. Abu Dawuda ya sai aljanna a hannun Allah da dirhami ɗaya. Wani dirhami ne? Wanda ya ba kaftin. Ya ce kaftin kai ne wurin wancan. Da wannan ɗin Allah ya bashi aljanna. Sai gaje tsakiyar ruwa inda ba kowa an ya ce masa haka. To amma gashi wannan hadisi na magana zuwa juma'a dauri, ka karanta shi, ka karanta wa mutane, ka haddatar da mutane, ka riƙe lokacin ɗin, ka riƙe kaza, amma in juma'a ta zo ka manta sai dai ran da aka sashi aka hau mimbari aka fara wannan magana. Wani ko a jikinsa. Hadisi nan ba bako ne ba, duk mun san shi.
Amma aiki da shi ne faskara. Wannan labari tabbatacce ne, zakarahu Zahabi fi Siyari Alamin Nubala. Bawan Allah, baiwa Allah. Alil qaumi gaya gairu gayatika. Wayo nan mutane suna da wani abu da za su samu ne kai baka san shi? Ina duna muna neman aljanna. To su wa'annan sun tsaya tukuru suna aiki, amma kai ka zauna ko kuma mun zauna. Suna da abun da suke nema ne banda mu? Am annaka la takhafu mimma yakhafuna. Ko kai kana da wata tabbas ka waye ba ka tsoron abun da suke tsoro? Wayewa za ka ga wayewa. Am annaka zahidun fil jinani, ko ba ka son wannan aljanna, wannan imi allazi yatalubuna. Am ladayka shakkun fil wa'di. Allah ke ko kana shakkan maganan Allah? Ko kana shakkan wannan maganan ta manzon Allah? Daga cikin sharuɗan shiga musulunci zaka gaskata annabi duk abin da ya faɗi. Wanda ya shakkan maganan annabi ya kafirta. Wannan magana da aka faɗi na wannan ɗina, in ta yi ma ƙaiƙayi a zuci ba ta yi maka daɗi ba, ka san kari da kana ganin ko ba haka ne ba, ba ka yi aiki da shi ba daban, ka ƙaryata kuma daban. Idan ka ƙaryata maganar manzon Allah ka fita musulunci, ka karya sharaɗi guda daga cikin sharaɗin musulunci. Allah na cewa allazi akhbara anhu alhaq, wanda Allah ya ba da labari wace wai wa nufikha fi sur, za a hura ƙaho a ranar, fa idza hum min al ajdasi ila rabbihim yansilu. Sai ga jama'a yansiluna min al ajdasi, suna ta kwararowa daga cikin kaburbura, an ɗunguma an yi wurin Allah. Qalu ya wailana, suna kai mu, man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman. Wannan alƙawalin mai rahama ne, wa sadaqal mursalu, ta tabbata alƙiyama ce. In kanat illa sayha wahida, ba wani abu ne ba, tsawa ɗaya ne tak. Fa idahum jami'un ladaina muhdaru. Fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a, a yau ba a zaluntan rai komai, wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ya bana Adam, ta'ammal min aina ji'ita wa ila aina satantahi. Ya kamata ka duba daga ina ka zo. Wai wannan tafiya a kwana a tashi, a kwana a tashi, ina zaka? Kai, qatilal insanu ma akfarahu. Allah ne dan adam kafiri. Kai, ina da yawan butulcewa. Yanzu zan al'ora shi kan hanya, gobe sai canza. Min ayi shay'in khalaqahu, wai wannan tinkaho nasa, wai daga menene ne ma tukuna aka halitto shi? Min nutfa, daga mani ne. Khalaqahu faqaddarahu, aka halicce shi, aka shirya halittansa. Thumma sabila yassarahu, sannan aka sauƙaƙe masa hanyar fitowa. Thumma amatahu fa aqbarahu, sannan Allah ya karɓi ransa, aka yi masa kabari, tunda yawancin mutane bunne su ake. Thumma idza sha'a anshara. Kalla lamma yaqdi ma amara. Ya Abdullahi, ata'tadhiru atagtaru billahi, wai kana ruɗuwa ne da Allah wannan shirun da ka gani? Ba komai. Ka saba wa Allah ba komai, wancan ya saba Allah ba komai, wancan ya zagi Allah ma ba komai, wancan ya zagi manzon Allah ba komai, wannan ya ce ba zai bi tsari ba, ba komai, ba abin da sami. Kana ruɗuwa da wannan, kana zaton ba komai. Ko na duniya ma ai ka fara ji. A tunkiru khalqahu, kana musanta shi ya halicce ka ne? Am tastahinu bil hafazatil katibi, ko kana raina masu rubutun nan ne? Yau ko cewa aka ce maka ai yau ka yi a hankali, an turo jami'an tsaro daga Abuja, wasu daga Majalisar Ɗinkin Duniya, labari ya zo mu ne a can wurin ɗin. Yau in kana huɗu ba ka yi a hankali. Sai kaga ko baka shirya a hankalin ba, abun yana damun ka. Kenta ka bari in na gama huɗu ban ka faɗa mu. An turo ce to sai ta zuwa.
Amma aka ce maka ga sunan, ka san akwai waɗanda suke suna nan, amma aka ce maka ga baki an turo, waɗannan ba 'yan gida ne ba, sai ka ji daban. Sai ka samu irin wani tauhidi za ka tsake. To wannan ba na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ba, daga Allah suke. Wa'incan suna karɓan cin hanci, wa'innan ba sa kan karɓan cin hanci, baka gansu ba ma ba balle ka ba su cin hanci. Suna tare da kai. Ko to wa'innan masu rutun ka raina su. Ana ce maka yau an turo maka DSS, hankalinka in ya dubu ya tashi. Wanda sun haura DSS. Bil hafazatil katibin ala fa'amal salihan, dan uwa kai aiki mai kyau, wattakhidh min daril muhlati zada, kai amfani da jinkirin nan da aka yi maka kai guzuri lidarin naqula. Ga wani wa'azi yanzu da muke ta karo da shi, mutuwa ake. Mu dai nan masallaci a duba Malam Umar, Allah ji kansa, banda na Malam Yahuza ma a ce ya daɗe bai da lafiya. Shi ina tsaye lafiyan salau kawai yana sallama sai an jima, sai da safe, sai da safe kawai yanke jiki ya kwaɗa kansa a kwata. Bai tashi ba lokacin da aka kawo shi asibiti ma gawa aka kawo. Sai aka sake wani abu kusa-kusa a gangaren can. Jiya ne ma nake sake tantance maganan, aka ce min da na ɗauka da la'asar ta mutu, aka ce ina sai da ta sallar magariba. Tana ba aka ce kamar yadda aka bani labari, wanda suka je kama suka ce ainihin ta yi sallah, an kira magariba, ta ɗauko dadduma za ta yi sallah, sai ga wani yaro da take ba abinci. Salamu alaikum, ina wani? Ya ce kai ɗauki abincin ga wata ka bani wuri, zan yi sallar magariba. Yaro ya ɗauki abinci fice. Shikenan sallar magariba, shin ta yi sallar magariba ko ba ta yi ba, nan da aka tadda gawanta. In wancan ya faɗi ya kwaɗa kansa a kwata ya mutu, ita wannan ba ta faɗi ba, a zaune ta mutu. Yaro yaji ana hayaniya a gida, ya gama cin abinci ya dawo da kwano, sai tadda an yi charko charko, yanzu wuri ba zai shiga ba, ba zai shiga ba. Aka ce menene ya faru? Aka ce wance ce ta mutu. Wance ta yanzu fa ta bani abinci ga kwano, ce to dai ta mutu. Shi ma an ce wai nan yanke jiki ya faɗi, amma shi bai mutu ba. To za ka jira sai yaushe? Can babu feleke a can. Yau tafiya ake wannan zamanin namu, tunda ana ma irin wannan mutuwa kai dai muna mantawa. Amma dai mu kan masallacin nan kwanan nan ina jan sabon shekara na wajen kusan mutum 7 suka mutu sanannu, banda wanda suka mutu ba mu san su ba, tunda ba duka ne wanda ya mutu sai an kawo shi nan ba.
Wani yaro cikin na ga kan abin da ba daidai ba, sai nake mai nasiha. Ka bari kaza kaza, sai zuwa wani lokaci sai ya girma irin wannan abin zai zo su. Ba kai shawara da Allah ba, shawara da ka ka gyara. Shi magan da nake mai da yake sauran sati biyu.
Shi ma zai mutu.
Na gama faɗa mai wannan washe gari ba shi lafiya da shi.
Ya mace. To haka nan abun ba yaro ba babba ba menene, muna kallon ce tsofaffi ne suke tafiya, ga manya su masu ƙarfi da suke marasa lafiya ne, ba maganar marasa lafiya ba maganar kaza. Don haka nan shine nan a shawara, ittakhidh min daril muhla. Yanzu muna gidan muhla, kai amfani a wannan gida na da aka jinkirta maka zadan dan guzuri lidarin nuqla, ga wancan gidan da zaka koma. Fal farqu kabirun, akwai bambancin gidajen fil manazili bainal abrari wal fujjar. Wa dunaka kitabullahi, ga alqur'ani ya zame ma jagora. Fa huwa laka, naka ne kai aka ɗauka kowa da shi, muqidhun wa mudhakkirun, yana farkar da kai dare da rana kana tare da shi. An sauƙaƙa karanta shi. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Dan adam me ruɗe ka game da Ubangijinka mai karamci, wanda allazi khalaqaka, shi ya halitta ka, ya daidaita ka, ya shirya halittan, yayi ka gwanin ban sha'awa. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka, inda duk surar da ya ga dama sai yi ka haka, amma bai yi ka wacce ba, bai yi ka dabba ba, bai yi ka kaza ba.
Kalla bal tukadzibuna bid-din. Kuna ƙaryata wannan rana ce ta sakayya. Wa inna alaikum lahafizin, kuna da masu tsarewa fa akan ku. Kiramin katibin, manyan marubuta. Banda Allah yana sane da komai, akwai waɗanda aka turo musamman don tanadin abin da kuke yi. Ya'lamuna ma taf'alun, suna sane da duk abin da kuke aikatawa. Innal abrara lafi na'im, masu da'a na wurin ni'ima. Al-fujjar lafi jahim, yasalawnaha yawmaddin, za su shige ta ranar sakayya. Wa ma hum anha bighaibin, su ba za su iya bacewa daga wannan wutan ba. Wa ma adraka ma yawmuddin, alkiyama yaushe ne ranar sakayya. Thumma ma adraka yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Wal amru gaba ɗaya yawma idhil lillah. Ayyuhal muslimun, laysa li amalil muslimi ghaya duna al maut. Babu hoto a wurin musulmi, a kullum aiki ne, sai dai mutuwa ce kawai ranar hutun mutum. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wa ma khalaqa Allahu an-nasa abasan, Allah bai halicci mutane don wasa ba. Bal wa ma khalaqa Allahu samawati wal arda, sama da ƙasa ba a halicce su ba, wa ma bainahuma batila. Akwai manufan abin da ake so a cimma. Lakin zalika li hikmatin azima, ala wa hiya tahqiqul ubudiyya. Yasa Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Ban halicci mutum da aljan ba sai don su kaɗe ta ni da ɗa'a. A ƙarƙashin wannan yambage li muslimin, ya kamata ga musulmi da musulma hankali su dawo jiki, mu rabu da gaba da juna. Yau za ka iske tsakanin mutane ana zaune a masallaci, tsakanin matasa da matasa, wai kaga ana gaba da juna. In har kuna gaba da junan ku, ku tabbatar ku ba kai kama da musulmai ba. An ce mana siffan musulmai ruhama bainahum. Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar. Amma yaya ruhama bainahum? Ba a ce ka ciyar da shi ba, ba a ce ka shayar da shi ba, wannan wani abu ne daban, amma ku so junanku. Mata kaga wannan ta taso, wannan ta taso, kana tara sun baka mai da hankali ba, a raba rikici bai bari maka yi musu karatu. Ba haƙuri da juna. In mun dubi abin da ke gabanmu, wallahi ya ishe mu. Ya kamata ga musulmi an yi abudallaha fi kulli hali. Fi hali naumihi, ina baccinsa. Ba za a ce an wuce iyaka ba, ka lura za ka kwanta da alwala. Za ka yi azkarun bacci. In ka tashi ga azkarun da za ka tashi da su. Ana wanda ya kwanta da alwala, mala'ika zai kwana a cikin mayafinsa, duk juya ta zai ce Allah ka ji kanshi, Allah ka yi masa gafara. Ya kwana da tsarki Allah. Hali naumihi wa yaqazatihi, a halin farkensa. Wa fi hali quwwatihi, lokacin da yake da ƙarfi, yake da ƙuruciyarsa. Wa da'afi, da lokacin da yayi rauni na tsufa ko na rashin lafiya. Da zo wata take min tambaya a karatun mata, ta yi min tambaya wani abu da ban taɓa tunanin shi ba. Na karanta shi amma ban taɓa tunanin zan gan shi ba, amma yau kuma sai gashi yadda ta ba da labari ka tamkar na gan shi. Wata ce ba ta da lafiya, to zuciya sai ta riƙe, in ta rufe ido ta kan samu awa 6 bata motsa ba, amma tana jin duk abin da ake. Mutane sai suke ba ta fatawa ba sai ta yi sallah ba, sai suka ɗauka suma ne, wanda ya suma bai san inda yake ba. Amma ita tana jin duk abin da ake, amma ba ta iya buɗe ido, ba ta iya motsa hannu, sai lokacin da abin ya sake ta sai ta buɗe. Ce to har dai ta san me take, to kaga wannan ita ce za ta yi sallah ala ayi hali, tunda ana ce kai sallah a tsaye, in ka kasa kai a tsaye a jingine, in ka kasa kai a zaune ba jingina, in ka kasa kai a zaune a jingine, in ka kasa kai a ɓangare dama, in ka kasa kai a ɓangaren hagu, in ka kai a jingine, in ta ɓaci gaba ɗaya sai ka yi ta daidai ƙarfin ka. To kaga wannan ta kai martaban daidai ƙarfinta. Idan mutum na zaune da jahili, ƙarshen ta mutum ya mutu baya sallah.
A yanzu har ta san inda take sai ta yi sallar nan, sai dai abun da za a taimake ta da shi yawan yi mata alwala. Tunda abun yana rufe mata ne kawai, tana jin dukkan komai. Za ta iya karanta Fatiha, za ta iya yin iqama, ta karanta kai kabbar harama ba tare ta motsa komai ba, ko ido ba ta iya kiftawa. A ainihin ta yi sura, ta yi ruku'u a haka, ta yi sujada a haka, ta dawo ta zauna, ta miƙe, ta yi nuna kamar ta miƙe, ta gama ta karanto, ta sake yin haka, ta sake har dai ta kai in asubahi. A haka za ta yi sallar. Dan in ba haka ba za ta mutu ga irin halin da za ta mutu. Tunda an ce mutu ya sallar na iya duk inda ya samu kansa, har dai ka san da hankalinka, to haka kai sallah haka. Ba dama ba ta ce yi min alwala ba, tunda magana ce ba ta, amma tana jin komai. To har ni in kaddar da sai in ɗauka kaman ko in mutum ya yi accident ne, ko in yi menene, wuya ya karye, ko ya yi menene, to ai mai wuya ina kifta ido. Ina kifta ido. Ni na ɗan motsa kan kaɗan. Tunda ba ƙarfe aka sa aka ɗaure wuyan gam ba, ba ƙarfe aka sa masa ba. Abin nan ne roba ne wanda ake sa masa mai kama da gammo gammon nan. In zai ɗan motsa dai ba zai nisa ne ba. To ala ayyati halin, wa fil masjidi, wa huwa fil masjidi, a masallaci. Yau zaka iske masallata an mayar da su dandalin hayaniya. Dandalin hayaniya. Au baitihi, ko gidan shi, au makani amalihi. Idan misalin an ce an kawo ɗaurin auren masallaci, ba an kawo shi ne a hayaniya ba. Alhamdulillah, mutane na ji sun fara faɗaka da wannan matsalar da kadiyar, tunda an taso mata gadan-gada. Idan aka ce an zo ɗaurin aure masallaci, mun zo ne don neman albarkan wannan aure, fatan a yi shi yadda sunna ta shirya, ba a saba Allah ba. Muka kwaso shi daga zaurukan mu muka dawo da shi masallaci. Don masallaci ne za mu fi saurin cewa mutane ku bari su bari. Ba maganan dariya a cikin masallaci. Wanda duk i buɗe bakinsa yayi dariya a cikin masallaci, an ce zai yi fama da duhun kabari. Ko ka ga mutum ka daɗe baka gan shi baka, haƙura fita waje. Saboda waɗanda suka zo masallaci ba masu ɗaurin aure ne kaɗai ba. Akwai wanda aikin su ibada. Kamar irin yanzu wannan magana da ake cewa wancan wanda ya fara magana, wani in ya zo masallaci sai ƙarfe, wani ma sai magariba zai tafi gida. Ko mata akwai inda in suka zo jatumi jatumin nan, tunda akwai wata jatuma da Allah ya mata cikawa, ɗauko ta ake ana kawo ta da mota. Ta zo ta yi sallar juma'a, jikokin suka zo suka ce mu tashi mu kai ki gida. Ta ce a'a, sai na yi la'asar. La'asar ta yi, suka zo suka ce kai ku tafi abinku sai bayan isha. Sai na ji karatun tsakanin magariba da isha tukuna. Shikenan aka yi karatun magariba da isha, ta tafi gida. Da sassafe aka zama a ce wance ta mutu, in zo janaza. Jiya tare da kai tana zaune tare da kai tun bayan taskiri nan da ake kuna tare, aka yi sallah, aka yi sallar isha, wajen 12 ta ce gagarin kuna. To kaga irin wa'annan ai dole a kare musu haƙƙinsu. Duk wanda zai yi hayaniya a cikin masallaci lallai a dakatar da shi. Mata masu zuwa da 'ya'ya masu guje-guje, duk wata mai 'ya'ya masu guje-guje a tarkata a fitar da su. Wanda suka zo bautan Allah sai bautan Allah. Wannan 'ya'ya da hayaniya ke Allah ya ɗorawa banda sauran mutane. Lokacin da suka yi hankali, su ma nan ne wurin nasu. An haife su, an zo da su masallaci, to in suka mutu ma nan za a zo a yi bankwana da su. Saboda haka nan a cikin masallaci a kowanne wuri, hina yarahu nasu, da inda mutane za su gan shi, wa hina la yarahu, da inda ba a ganin sa, zai bautan Allah. Illa alladhi ya'lamu sirra wa akhfa. Wa yumkinu lil muslim, yana yiwa ga musulmi an yurawiha baina anwa'i min al ibadati, ya tsaya ya horar da kansa akan nau'unan ibadodi, hatta ta ta'awwada nafsuhu, haransa ta saba alal ibadati wad da'awati, da yin kira, wal ihsan. Hatta wannan zama da ake a masallaci, ko ya ake, ko ya ake. Don wani lokaci wani yanzu wanda bai taɓa zuwa ba yau ina ƙirga daga cikin musifu a duniya wanda ya karo da su. Ya zauna irin wannan zama a cikin masallaci, ni da na san haka ne da ban je ba. Ce wannan babu damuwa. Zaman kansa wata ibada ce mai zaman kanta.
Da cikin wako wani matashi ke cewa sun je Sudan, da suka je Sudan sun je karatun hadisi a wurin malami mai isnadi, na ga doctorate degree sai ke yi. Sun je su samu isnadi zuwa ga annabi. To shi malami in aka zauna bayan asubahi sai azhar. To 12 in ta sai ce ku fita ku dan huta. To su yaran su kuma sai ya zanto in an fita sai su tai masa tambaya. Me ya kaza? Me ya kaza? In an ce kaza me ya kaza? In an ce kaza ce kai wai daga ina kuke ne? Kowa ya gaji ya tafi huta ko kuna zaune? Suka ce ai mu a wurin mu can in an fara karatu tun asubahi sai azhar. Mun riga mun saba da zama. Wannan ba mu ƙirga shi bakin komai, in za a shekara na mu aita tai har a gama. Mun riga mun saba. Zaman kansa kana iya ka koye shi domin yanzu nan za ka yi bacci. Ai ta bakin wani ce, malam wai mai isa ni in ana karatu sai bacci kama ni? Ce to ai kai ba mutum ne ba ne ba, jaki ne kai. Ba ka koyi dariya ba, abin dariya a nan. Ba yadda za dan uwanka ya kaskanta kai dariya. Jakin ne sosai. Jakin ne sai da roki Allah ya dawo da shi mutum. Ana fara kiran Allah ka fara bacci? Ha, an ta ibarar. In aka sa kallo ai ba za a yi bacci ba. Inda wurin allon nan za a kawo a sa irin abun nan na bangon allo, ba wanda har ƙananan yaran nan ba mai bacci. Saboda kayan shaɗan ne. Wa kam tatajunu nafsu, sau da dama raina da buƙata fi hadha tariqi, wannan horo, ila mujahada wa mukabada, a wahalar da ita, a koya mata, lakinnaha ma'a sadiki, sai dai tare da gaskiya, wal ikhlasi. Inda gaske ne akwai ikhlasi, taslamul qiyada, tana karɓan ja, ana iya janta, wa yaquduha sahibuha, mai ran ya jaran nan, ila ma fihi salahuha, zuwa ga abin da zai gyara ta. Ajilan, nan duniya, wa ajilan. Wa yarhamullahu aqwaman, Allah ya jikan bayin Allah da suka gabata. Jahadu anfusahum hatta dhallaluha lil khairi. Sun horar da rayukansu har ta goge a ayyukan alkhairi. Wani au biha, suka nesatar da ita a an mawatin sau'i war raibi, daga wuraren tuhumta. Lakinnahum istashalu as-sa'ba, sun tsaya sun horar da wuya ta zama mai sauƙi. Walam yanqati'u fi thanayat tariqi, ba su sare ba a hanya. Wa buniyatihi, da gini da al'ula, da tsarin farko yadda aka tsara hanyar. Fa hadha Muhammad bin al-Munkadir rahimahullahu ta'ala. Yaqulu, yana cewa kabattu nafsi, na wahalar da raina, na ci wahala da raina 40 da sana. Shekaransa 40 yana koyon kiyamun laili, yana koyon kaza, yana bugawa da rai. Ba ka gani in ka shiga ɗaki sai ka ga kana tsaye kana bacci. Ka ɗau littafi, kai littafi ne ma ka tsaya tsaye, sai ganin kai bacci a tsaye. Kai bacci a tsaye. Ka batto nafsi 40 sana hatta istaqamat, hatta samu saiti. Wa kana min ma'adin sadiki, ana ƙirga shi daga ma'adanan gaskiya. Wa yastami'u ilaihi salihuna, salihaina tattaruwa a wurinsa, kama wasafahu Sufyan ath-Thawri yarhamuhullah. Wa hadha Talqu bin Habib rahimahullah ishtahara bi kathrati al-ibada, yayi suna da yawan bautan Allah, hatta kana mutamanni bil basara, har mai buri yana buri a Basara, yana yawa ya kula yana cewa ya tamanna ibadata Talq bin Habib. Shi ne in Allah ya kai na bautan Allah na kai Talqu ai ya ishe ni. Amma Muslim bin Yasar yarhamuhullahu fa kana idza salla ka'annahu thawbun mulqan min khushu'ihi. Idan yana sallah kamar wata alkyabba da aka rata a jikin ɗaki, bai motsi balle soshe soshe. Sai dai lokacin da zai sujada ka ce a ashe mutum ne. Ba a maganan wanda ɗaki ya rushe da su suna sallah ba su sani ba. Amma Isma'il ibn Ubaidi al-Ansari rahimahullahu fa kana yulaqabu tajirullah, ana masa laqabi attajirin Allah.
Li'annahu ja'ala thulutha kasabihi lillah. Duk kaya in ya saro ya sayar zai kasa shi uku, kashi ɗaya na Allah ne. Shi yasa kansa mustahabi ne. Ai fi wujuhil khairi. Amma Zubayd ibn al-Harisi al-Yami fayakfihi an yaqula anhu Sa'id ibn Jubair, ɗalibin Abdullahi dan Abbas rahimahullah. Ina law khuyyirtu man alqa Allah ta'ala fi maslahihi, wane ne nake son in sadu da Allah ina sake da irin kayansa, irin rayuwarsa, laktartu Zubaidan al-Yami. Wa ma'a dhalika kana ar-rajulu ila ilmihi, duk da yawan karatunsa, wa ibadatihi mutawadi'an. Wa kana yakdumu al-ajais. Yana zuwa gida-gida yi hidima wa tsofaffi wal aramili da irin matan nan waɗanda ‘ya'yansu da mazansu suka mutu a yaƙi. Fa idza kanat al-laila til matira, daren ruwa irin mai sanyi ɗin nan, tafa alal ajaizi alhayyi, yakan bi kewaya tsofaffin nan na anguwa ya ƙolo ala kunna fi suqi haja, kuna son a sayo muku dan wani abu? Yaje ya samu wannan jatuma ce, kina son wani abu da za a sayo miki? Ya samu wancan dattijo ke zaune a ɗaki, ko akwai wani abu da za a sayo ma? Kana son maganin sauro ko ashana ko kendir in je in sayo maka? Ta yanzu wannan za a yi ruwa ya ce mutane sallu fi rihaliku saboda tsabar shagantaka. In an yi wannan a wancan lokaci da yanayin ba mu da irin wannan yanayi a Najeriya. Har mata suke magana ce, malam, yau a anguwanmu a zahar da la'asar aka haɗa saboda an yi ruwa. A zahar da la'asar. Saboda an yi ruwa a tafi aiki. Amma ba a taɓa haɗa kasuwa kwana biyu ba. Gobe ba za a zo ba, kila an yi ruwa a rufe, gobe a rufe kasuwa. Amma juma'a da masallaci na iya rufe shi nan take a wuni duk kuma kowa tafi har ƙasa. An haɗa azhar da la'asar saboda an yi ruwa. Ya Abdullahi, tilka khilalun wa khisalu. Wa'inna halaye ne da siffofi karima. Wa durubu min al mujahada, nau'i ne na ijtihadi wal birri wal ihsan. Lam yakun ashabuha yuqassirunaha. Masu su ba su takaitar da su ala zilhijja, tunda yanzu da muka gama ibadodin zulhajji, an ji an yi hajji, an yi na wanda ba su je hajji ba sun yi ibada a goman ƙarshen nan, an yi ibadodi, an yi ayyukan alkhairi, an yi layya, an yi sadakoki, an yi taimako daban-daban. Ba watan zulhajji ba kaɗai zai tsaya. Bal kanat tilka sajayahu, wannan halayyan su ne, wa himamuhum ala dawami. Wa ma arwa al hikima, ya kyawun hikiman wani mai hikima da ya ce, ayyuhal mu'min, in kunta asabta fi sa'ati, in ka saba a wasu awoyi allati madat, fashtahid lis-sa'ati allati tatalu, kai ijtihadi lokutan da suke zuwa. Wa in kunta akhatata, in kai kure, fa kaffir, kai kafara, wamha sa'atun bi sa'ati, ka gyara ainihin sa'a da ta wuce da wannan sa'a ta yanzu. Waraddid, ka maimaita baitin mai baitin nan, la'alla kila ko yayi maka amfani. Yana cewa yana kwaikwayon wuce ta wata mai take da suna, ba tattabara ba, kurciya ko ainihin kurciya dai nau'in su ne. Yace anamu ala sahawin wa tabkil hama'im wa laysa laha jurmun wa minni jara'im. Yanzu ne zan yi bacci in shagala, in ta shirga bacci, in ta shirga bacci, ga tattabara can, ga kurciya can tana ta kuka, tana ta bege. Walaysa laha, ba ta da laifin komai fa. Huwa minni jara'im. Kadhabtu la amrillahi, wallahi na yi ƙarya. Law kuntu aqilan, inda ina da hankali, lama sabaqanni bil buka'il hama'im, da kurciya ba ta riga ni bacci ba, ai kuka ba. Wa ba'du ya akhal islam, inna man jadda wajada, har kan fa duk wanda idage zai samu. Walaysa man sahira kamar raqada, ba a zama daidai wanda ya kwana ibada da wanda ya kwana bacci. Wal mautu minka kai da shibiri shabiri, mutuwa tana dab da kai kaman ɗanin mai ɗani.
Wa hadha dabibul layali, yau ga darere da suke ta tafiya, yusariqu nafsaka sa'atu. Yau ku duba, 10 aka ce fa ga ainihin shekara ta 1445. Shekara ta ƙare, yanzu muna cikin sabuwar shekara. Wacce shekarar da ta wuce kwanukanmu aka kwashe. In kana da shekara 10 ta rage, yanzu saura 9. A taran ma ka kwashi kwana 10. Wa inna sila al ma'ali, kaddarori masu tsada, galiya as-samani, duk abu mai kyau yana da tsada. Wa inna tariqa makhufu, hanyar na akwai ban tsoro, wal iktiraru galibun, ga ruɗuwa da ake yawan yi, hadari na da girma, kuma can hisabi mai sa ido ne sama da duk inda baka tsammani, naqidun basiru. Allah ta'ala ka farkar da mu. Alhamdulillah ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala ikhwanihi wa alihi. Wa radiyallahu an ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ya akha al-islam, wa in كنت حريصا على تأمين مستقبلك الدنيوي بوظيفة تقتات منها وبتجارة تكتسب عيشك وأولادك منها، فالبدار البدار بتأمين مستقبلك الأخروي بعمل صالح تحافظ عليه وتلقى الله به. فالمال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وقل لنفسك: ما سهمك في الصلاة؟ ما سهمك في تلاوة القرآن؟ ما سهمك في الصلة والإحسان؟ ما سهمك في الدعوة إلى الله والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ ما سهمك في الخوف وما سهمك في الرجاء؟ ما سهمك في الصبر وما سهمك في الشكر؟ ما سهمك في الذكر والدعاء والاستغفار؟ يا أخ الإيمان، إذا أقدرك الله على شيء من هذا فشكره أولا إذ هداك ووفقك، ثم اسأله القبول، فإنما يتقبل الله من المتقين. وإياك أن تمن على الله بطاعتك، فقد قيل لمن قبلك: يمنون عليك أن أسلموا، قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. واسأل ربك الثبات على الماء حتى الممات، فقلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. ومن دعاء المؤمنين ما يأتي. A taƙaice abun da ya gabata, a takaicen abun ci gaba ne, ƙarasa abun da ya wuce ne. Bayan godiya ga Allah da roƙon Allah ya ƙara tsira da aminci wa manzonsa da sahabbansa gaba ɗaya, ya ‘yan uwa musulmai, in kunta harisan, idan kana kwaɗayi ala ta'amini mustaqbalika, bisa amintar da nan gabanka a duniyawi. Idan mutum yana shirya duniyarsa, yakan shirya ta bi wazifa. Mutum yana shirya nan gabansa, rayuwarsa duniya, ya samu aiki ko na gwamnati tarayya ko jiha, ko aiki a kamfani wanda mutum zai dinga ci daga aiki, ko wata sana'a, au tijara, ko wani fatauci, taktasibu alaika, wanda taktasibu aishaka, da zaka shirya rayuwarka wa auladaka da 'ya'yanka akai. Har mutum na da tunani ya nemi wata sana'a saboda 'ya'yansa da rayuwarsa, ko asibiti zai taso.
Da ta hanyar imma aiki, wa imma noma, wa imma kiyo, wa imma sana'a. To ko inda hankali ka yi amfani da duniyan nan ka kallo me ka tanada wa lahirarka. Falbidara albidara, maza maza bi ta'amini mustaqbalika, ka amintar da can gabanka al-ukhrawi. Duniya dai kana tanada wa duniya da aiki. Wannan lahira ma da aiki ne, bi amalin salihin tuhafizu alaika, wanda ainihin zai tsare ka, wa talaqqa Allah bihi, ka sadu da Allah da wannan aikin. Kamar yadda wani bawan Allah ke ce, me ka gabatarwa Allah yau inda za ka mutu, me kai? Almalu wal banun, wannan dukiya da ake tarawa da waɗannan ƴaƴa da ake hayayyafa, idan ba a wajjaha su zuwa ga Allah ba, zinatul hayatid duniya ne. Wal baqiyatu salihatu, wanzazzun ayyuka da ibadodi da ambaton Allah, wannan zaman na masallaci da kake zama a wannan masallaci zaka nemi lahira da shi. Khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Amma ya zama ka san yau juma'a, ka san kome, ka nemi wuri ka yi zaman ka. A'a, sallah shaf shaf, almuhimmu ka samu sallah. Ai ko kai asara abubuwa da yawa. Wa kulli nafsika, kai wa ranka fada, ka ce wa ranka ma saha muke fi salah, me ka son ki a sallah? Yanzu mu lissafta abin da muka misalin a ɗauka mutum ɗan shekara 60 ne, ka cire 15, saura 45. Juma'a nawa ne a shekara? 48. Bawan Allah, kayi na da, kayi na tsofaffi, kayi na yara. Duk kwakwalwar lissafin su ta zama menene? Duk tijo ya faɗi 48. Kaga 48, a ce kullum kana zuwa juma'a da wuri, yanzu da kana da raƙumin ka lafiyayyu ƙula ƙula 48. 48 sau 45 kenan. Ko? 48 ba kun ce 45 ba? Ko? 48 sau 45. 2,000, to 2,000 da kaka yi wancan da wayansu, eh? 2,160 raƙuminka. Eh?
Ya ba ku tunda sati a shekara 50.
To kadda ka ce kana ka soke na tsoho? Subhanallah. Amma lissafi gaskiya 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 ce. Kun sallama masa, ni dai yanzu ban da ƙwaƙwalwa saboda na shiga wani hali ban iya ƙididdiga. Eh, haka aka in dai an tafi a 40. To, eh?
Shekara 48.
48, eh.
Kowane wata yana da sati.
To eh, haka.
Sati huɗu sau 12.
Eh.
Kaga shi ne zai ba da 48.
Eh, 48. To haka yake wannan yayi 48. To sau kai naka na lissafin nan. A yanzu a bari a hakura haka, kada abun da ba mu gan shi ba muna faɗa a kai. Eh, wannan mu haƙura da wancan, mu haƙura da wancan, duk mu bar wannan rikicin ɗin, mu ɗauka a taƙaice. Kaga 48 sau 44 ko? Nawa kuka ba mu? 200? Dubu? To yanzu 2,160, na jin nan masallacin ba mai wannan kuɗin, ba mai wannan raƙumi. Raƙumi kyauta Allah ya baka so 2,000 da raƙumi 160. Yau raƙumi ya ta sama miliyan 1. Ɗan ƙarami ne ma ɗan miliyan, tun da raƙuma yana miliyan, balle raƙumi. Balle ce raƙumin ya raƙumu sai dai miliyan 2. To ka duba asarar da ka yi. Sai ka ƙirgo a rayuwarka zuwanka masallaci da wuri-wuri sau nawa. A kullum a bayan sau kake sallah. In wannan tunani ya zama, kun san ana asara? Illa man rahimahumullahu. Ai kaga irin wannan asara ba za a ce ko da akwai masu isgilanci.
Akwai wanda aka ce masa annabi ya ce ku dinga zuwa dauri. Idan mutum na zuwa daga baya daga baya, gobe kiyama ba zai shiga aljanna ba sai an gama shiga. Zai shiga aljanna daga baya. A gama nau'in nan a ƙyale su, a gama nau'in nan a ƙyale su, har sai an gama an tara irin su gaba ɗaya, ƙarshe za su shiga aljanna. Kakwai haka, ku dinga zuwa masallaci da wuri. Sai wani ya ce, ah, zan shiga aljannan? Ya ce eh, tunda kan aljanna ta Allah ce, to ni Allah ya kai mu na shiga daga baya. Ka san wannan kalma za ta riddar da shi in ya sa abin da yi. Wato magana annabi ba komai ne ba. Wannan faɗakarwa da annabi masa ka shiga hatsari, shi ba ruwan annabi ya shi yayi masa wannan. Ganin wanda igaya wannan magana tana ya kai shi ridda. To malam, mutum a ce masa in ka zo lissafi ka ga kana da shekara 60, ballanta na mu masu neman 70. Baban kamar a ce mutum tun tauri ya gano wannan magana, Allah ya fahimtar da shi, ya gane magana amma ya kasa aiki. A ce yana da wa'annan raƙuma zuwa da wuri kawai, ba a magana sallar juma'a, ba a magana nafilfilin juma'a, ba a magana salati da kai ranar juma'a, ba a magana zaman da salatin da mala'iku suka yi maka. In kana zaune a cikin masallaci kana jiran sallah, akwai mala'ika a damanka, mala'ika a hagunka, yana cewa ya Allah ka ji kanshi, Allah ka yi masa gafara. Haka suke taimaka du'a'i. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arham. Haka suke taimaka. Duk wannan kai asara su. Kuma muna masallaci ɗaya, gobe kiyama haka za ka ga wannan an zo masa da aiki gobe kiyama kwantena kwantena. Ni muna tare, ni ina nawa? Ce eh, wannan an bani shi ne saboda kaza da nake, wannan an bani shi saboda kaza, wannan an bani shi saboda gaiga takardun ka babu, baka yi ba, ko kuma an riƙe maka. Ka je wajen ofishin Allah, ka kai ƙara wurin Allah. In ka kai, in an cuce ka, Allah adali ne. Har zai ce duk wanda ke da complain ya kawo, ga takarda an baka, ko kana da matsala kalla, ko akwai wani abu da ba a sa maka ba. Ka san ko za a ciji yatsa. Juma'a nawa mutum na fama da masifa da talauci da menene. Juma'an nan mutum ya tsaya ya bata daraja don ƴaƴansa masu koya, al'umman baya masu koya. Eh, lokacin an samu matsala, masallatai na kukan masu sallah, amma a zamanin mu muka tsaya muka dage, yau ga matasa duk sun ɗauki wannan, za a ba mu ladan su. Za a ba mu ladan su, ladan wanda kira zuwa ga Allah. So amma tsofaffin su karan kansu yanzu ake zuwa, inda za ka kai ƙarfe nawa, to yanzu ka ana ta zuwa, ana ta zuwa. Mu wannan ya mana daidai, a jinkirta mana mu yi harkokin mu, Allah bashi mu zo mu yi sallah daga baya. Sai tunanin ka ya zama na banza. Wannan ka dubi menene ka son ka a sallah, to ka koma ɓangaren nafilfilu. Menene abun da ka samu a tilawa Qur'ani? Ana ce duk harafi lada 10. Duk harafi na lada 10. Mai bugu yana ce ana da harafi dubu kaza da dubu kaza da dubu kaza. To goma goma sau wa'annan dubanni. Lalataccen Ahlus sunna koma baya shine mai sauka a wata. Kullum ka samu izifi biyu, juz'i ɗaya, kullum kai juz'i ɗaya, kullum kai juz'i ɗaya, kullum kai juz'i ɗaya. Shekara na ƙarewa, ainihin wata na ƙarewa ka sauka. Sai ka juyo. Shine ake cewa in ka sauka ka juyo da wani abu. Saboda a same ka akan niyya, kila an kai sa'a yau ka sauka ka juyo da aya 4, da Fatiha da aya 4, kila a baka ladan wannan saukan ma, tunda ka yi niyya. Idan mutum ya mutu, farkon abun da za ji ana sa ana bincike a ga irin ƙoƙarinsa, Ƙur'anin sa ke ɗaukowa. A ina ya tsaya a tilawa Ƙur'aninsa? Akwai wanda bai da Ƙur'ani. Sai wanda ya ɗauka a masallaci yau, wanda ya ɗauka a can, ko da yake yanzu akwai masu Ƙur'anin kwamfuta. Ba za a iya ganewa ba. Ko akan sa alama? Ana sa alama ko ga mai kwamfuta can.
Inda ka tsaya, wanda ya ƙarfe shi da kayan gurin da ka ci gaba.
Ya ka ci gaba. To an zo za a buɗe kwamfutan sa Qur'ani ga ina ya tsaya. Ya tsaya kan sura kaza, aya kaza. Kaga daga nan za ka yi ta sawa tsammanin alheri ga mahaifinka. Za ka sa alheri, tsammanin alheri ga ɗanka. Ga inda ya tsaya tilawar shi. Magana eh, Eh.
To, kamar misali ya raba wata biyu, cikin kwana 12 ya yi sauka. Wancan kwana 12 kuma sai wani karatu cikin Ƙur'ani wanda bai taɓa sauka.
A'a, kenta dai a raba. Ya raba. Ai idan mutum yana sauka Qur'ani, ba Qur'ani zai ta tai ba, ai sai ya zama kamar sallar himari hamilu asfara. Ai sa aka ce karanci ko da izifi biyu, ko da kana da karance karance, wannan kamar wani wurdinka ne. Ai sunan su ma wurdi ake ce masu. Shine zaka ji mai risala yana ce wurdinka, in ka makara daga wurdinka. Ba wani wurdi ne ba da wannan Qur'anin da kake karatu ne. Kaga ga littattafai ka tara, lecturer ne kai zaka shirya lecture, menene kai zaka shirya. To duk wa'annan jabar fitintino ibada ce wata mai daban, amma haka zaka furmutsa ka ba wa Qur'ani ko da izifi biyu kai. Maimakon ka raba, an ka samu tangarɗa a wani wurin ka samu matsala. Ta inda dama za a ce maka mafi yawancin ana maganan tarihin mutum, za ce lokacin da ya mutu ya tsaya akan aya kaza a Qur'ani, saka muka je muka taras. Kana zuwa ka ɗauki Qur'anin baban ku za ga ina ya tsaya. Kana zuwa ka ɗauki Qur'anin ɗanka za ka gani a ina ya tsaya. Tunda mutuwan nan ba wani ne yake mutuwa ban da wani ba. Ɗanka na mutuwa ka ce ina Qur'anin sa. In ka je ka tadda ɗanka ko Qur'anin karatu bai da shi, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ko sauran kun ga dai wannan ya mutu ba karatun Qur'ani. Babu wata shaida da za mu gani. Ba ta shaida da za mu gani. Bai da abun ba mutamassiki ne ba, kuma ku ɗauka ku dinga yin karatun Qur'ani. Idan kana yi ma za ka ga su ma suna yi. Kana juyawa irin su mu tsofaffi irin katon Qur'ani nan naka, sai ka ɗauko shi ka juya igiyar ka aji. Su ne ‘ya'ya za su gani, da shi za a yi musu wa'azi. Shi ne jikoki za su gani, da wannan za a yi musu wa'azi. Ga inda ya tsaya tilawa Qur'aninsa.
Assalamu alaikum. Kan kala kamar game da zuwa da ya yi wa'azi ya taɓa zuwa akan aikin sahun gaba.
Eh?
Ya taɓa zuwa game da tana sahun gaba.
Eh.
Mutum yakan wusa ko wani sani mai zuwa. Zai zo tarar da wasu sun daɗe wani abu sai mutum ya zauna sahun gaba ya kwashe wani awanni yaro ya ce ai nan.
Eh. Ai wannan rashin zuwan ne janyo har aka bar su. Ai abun ne kara zube. Yo gyara a wurin mu yana da iyaka? Ai bai da iyaka. Dan za mu je inda ake hana wani mutum ya zauna santan liman. Nan ba wanda zai zauna sai wanda aka sani. Saboda kasan ana aka kashe Umar. Duk da mu ba komai ne ba, banza ne a wofi. An kashe uba abin da zai auku. Miliyoyin su ga sunan azumi. Ta amma kaga irin Umar samun sa da wahala. Irin wa'annan limamin masu muhimmanci to bai kamata a bar wani mutum ya tsaya dabba. Ba maganan yaro, ba maganan babba. Ko a nan kasan an ce maka za a kawo maka kisoshi, sau nawa za ka ɗan ƙaramin yaro ya je ya zauna sahun gaba kafin a jima ya tarwatsar da wani abu. Shi dama an ba shi kawai, ya riga an zuga shi, an haɗa mashi abin da aka haɗa masa, ci ba komai shi zai yi. Ya zauna kusa da wa'annan ya samu da iya asarar mutane da yawa, shi za a ce to ba za ka zauna ba, kwanda dai shi ra'asu ɗin ya sha. In ana son shi a tare shi a wata kwana. Ke duk wannan ai ba mu ma kai wannan martabar ba. Kuma mutum haka dai maganan ɗin. Eh, to mu bar wannan magana, muna magana sallah. Me ka san mutum a tilawa alqur'ani, a ina ya abin nan ɗinsa, me ka san sa a sadar da zumunci. Yan uwa, kana da yan uwa, wanne ka je ka gan shi ka abu nan ɗinsa da ɗan alherin da aka je aka yi musu ko ba yawa. Ma sa muka fi da'awati ila Allah, nasihohi da kake, me ka san ka? Wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ma sahamuka fil khawfi, menene ka san ka wajen maganar tsoron Allah da sauran dai kasosuwa. Ya akal iman, wa idza aqadaraka Allahu ala shay'in, in Allah ya baka daman abu min hadha fashkurhu. Kaga kana ka shiga wannan ɓangaren sai ka gode wa Allah. Awwalan idh hadaka wa waffaqaka, shi ya shiryar da kai, datar da kai, ba ƙarfin ka ba, ba dubararka ba. Thumma mas'alhu al-qabula, in ka samu ka roƙi Allah kuma ya karɓa. Fa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wa iyyaka an tamunna ala Allah, kada kai wa Allah gori. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Sakamakon masu gori akwai wanda ana ce Allah ya mununa alayka an aslamu. Allah ce ba wani magana musuluncin su. Su dai su ce sun yi musulunci, sun shiga musulunci amma ba imani ba.
Was'al rabbaka thabata, ka roƙi Ubangijinka cijewa da turjewa hatta al-mamat. Fa qulubul ibadi, zukatan bayi, baina asbu'aini min asabi'ir Rahman. Yau zaka ga ka dage, sai ka ga wani satin ka faɗi. Nan yau ka samu nasara, jibi sai ka ga wani abu ya same ka. Ka ci gaba da du'a'i, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin.